Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Naci Na Ya Jawo Mun, wanda Nana Bukar ta wallafa. Ɗaki kuwa Sa'ida ke hira da ummanta tana cewa, "Ummina, mun kusa hutun babbar sallah. Me zai hana mu je ƙauye sallah? Dan mun rabu da zuwa tun fa bani da wayo." Shiru umman Sa'ida ta yi tana sauraron ta, can ta ce, "Haka ne kuwa, sai mu je tunda kina son zuwa. Babbar sallar ma ai saura kwanaki yanzu." Duk da umman Sa'ida ba son zuwa take ba saboda ba daɗin garin take ji ba. Haka suka ci gaba da hirarrakin su. Yau take Lahadi. Su Umma Kande tun daren jiya suka shirya tsaf saboda inda Boka Sankeru yake akwai nisa, dan a mashin ake zuwa wurin dajin, sai a ƙarasa ta ƙafa, still shi ma ɗin akwai tafiya sosai. Haka suka yi sammako sai tasha, sai suka hau motar ƙauyen da dajin inda Boka Sankerin yake. Bayan sun sauka ne suka hau mashin guda saboda ƙarancin 'yan mashin a ƙauyen. Haka suka yi ta tafiya har aka sauke su a wani gefen daji. Umma Kande ta biya mai mashin ɗin, sannan suka nausa cikin dajin a ƙafa. Sun sha tafiya sosai, kana suka isa wurin wata 'yar bukka wacce take zagaye da manya-manyan bishiyoyin kuka sun kai bakwai, kana suka tsaya. Dukkanin su cire takalmansu suka yi suka fara tafiya da baya da baya har suka shiga cikin bukkar. Shigar suke da wuya suka zube a ƙasa suna masa kirari kamar haka: "Boka Sankeri namu, Sankeri na duk mai son ya dace, shugaban matsafan duniya, ka ciri tuta kowa na bayanka. Ga mu yau mun zo da kokon barar mu a gare ka, mai share kukanmu." Bukkar ce ta fara girgiza kamar samanta zai buɗe, ga bishiyoyin kukar nan sai jijjiga suke yi, ga wani irin wari mai saka mutum kamar yayi amai ya fara tasowa. Wani jibgegen mutum ne ya bullo ta cikin bukkar kamar walƙiya, mummuna da shi, ga katon tumbi kamar randa, ga sha tsirara ya bayyana gare su. Umma Kande da Maman Jummalo sai dukar da kai suke yi a ƙasa, duk da ba zuwansu na farko kenan ba. Bayyanarsa ke da wuya ya fara tuntsura dariya, tumbinsa na wata girgiza kamar ana bubbuga ƙwarya. Can bayan ya ɗauki wasu 'yan mintuna yana sheƙa dariyarsa sai kuma ya tsaya. Sannan ne ya fara magana cikin sautin da ya sa bukar girgiza da bishiyoyi yana faɗin, "Ba sai kun ɓata wa kanku wurin sanar min ba, na san me ke tafe da ku, kuma wannan kamar yankan wuƙa ne, amma kuna so 'ya'yan naku su samu kowane irin masu kuɗi ne?" Cikin ladabi suka amsa da, "Eh ya mai share kukanmu." Dariya ya kuma sheƙewa da ita, wannan karin har da miƙewa yana taka rawa da juyi, duk ilahirin jikinsa na rawa sai ka ce wani alade idan yana gudu. Sun Makande kansu dai har yanzu a duƙe yake, can kuma ya dakata da yin rawar, sannan ya nufi wata 'yar ƙwarya ya ɗauko ƙullun magani ya cilla musu da cewa, "Ku ba su a cikin abinci su ci dukkaninsu a lokaci guda." Godiya suka yi ta faman yi masa tare da kirari. Daga baya Umma Kande ta ciro kuɗi za ta miƙa masa, sai ya dakatar da ita tare da faɗin, "Yau jikinku shine fansar ku." Zaro idanuwa suka yi cike da kiɗimewa. Ya ƙara cewa, "Idan kuka yi jayayya kuma tun a nan za ku fuskanci hukunci, dole sai kun haukace." Da sauri suka amsa da mun amince. Dariya ya kece da shi yana faɗin, "Shegu mayin kuɗi." Can ya sake miƙewa yana taka rawa kamar alade. Da Maman Jummalo aka fara aikata masha'ar, da yake Umma Kande ta fito waje saboda umarnin Boka Sankeru. Sai Umma Kande ta shiga yayi budurinsa, sannan ita ma ta fito. Sai goge zufa suke yi, haka suka lallaba har zuwa bakin dajin, duk jikinsu sai wari yake yi kamar mushe. Can Umma Kande ta ce, "Wai ba na ga kamar kin ɗauko turare ba sanda za mu zo, har kika sake fesawa a mota?" Maman Jummalo ta ce, "Wannan haka yake, bara na ɗauko mu fesa don kar a ki ɗaukar mu." Da ƙyar suka samu mai mashin ya ɗauke su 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 biyu, ba su suka dawo gida ba sai gab da magariba. A daren kuma kamar yadda Boka Sankeru ya umarce su, suka sa musu maganin a cikin abincinsu suka ci a tare kamar yadda ya ce. Tun daga ranar su Umma Kande suka ga sauyi wurin 'ya'yansu, don yanzu kowace a cikinsu tana da saurayi mai kuɗin gaske, gashi suna sakar musu kuɗaɗe sosai. Tabbas kamar yadda Umma Kande ta faɗa, sun yi hannun riga da talauci, suna fantamawa da kuɗi sosai. A ɓangaren su Sa'ida sun fara shirin first term exam ɗinsu na SS2, har timetable ya fito. Ita da uwarta ba sa shiga sabgar 'yan gidan, haka ma abban Sa'ida yanzu ko ɗakin umman Sa'ida ya daina shiga kwata-kwata. Sa'ida karatu take yi babu ji babu gani. Yadda take karatu sosai zaka yi tunanin a university take. Haka suka yi exam ɗinsu cikin hukuncin Ubangiji. A lokacin saura kwana 2 sallah suka fara shirye-shiryen tafiya ƙauye. Ana gobe sallah suka kama hanya. Da yake da safe suka yi tafiyar, sai gurin ƙarfe 11 na safe suka iso tashar garin. Haka suka ɗauki mashin da 'yan kayayyakin su kala bibbiyu saboda ba daɗewa za su yi ba. Wani gida mai ginin ƙasa na ga mai mashin ɗin ya faka suka sauka. Umman Sa'ida ta biya mai mashin ɗin, kana suka shiga cikin gidan da sallamar su. Wata tsohuwa ce mai kimanin shekaru 69 tana zaune akan tabarma. Tare da ita kuma akwai 'yan ƙaramar rediyo tana.
Tana jin labarai. Ganin su ya sa wannan tsohuwa miƙewa zumbar kamar an tsikare ta tana faɗin, "Me ya kawo ki gidan nan? Ba na ce miki karki kuskura na sake ganin ƙafarki a gidan nan ba?" Risinawa Umman Sa'ida ta yi cike da girmamawa ba tare ta buzantukan tsohuwar ba ta gaishe ta. Kin amsawa ta yi tare da cewa, "Riƙe gaisuwarki, in kin je birni ta miki amfani, marar asali kawai." Hawaye ne suka fara kwaranya a idanun Umman Sa'ida, a zuciyarta tana faɗin, "Allah ka kawo min mafita ni da ɗiyata, ka ba mu ikon cin wannan jarrabawar." Jin sallamar wani dattijo mai kimanin shekaru 76, amma idan ka gan shi zaka ce bai kai haka ba, saboda jikin mutan da da na yanzu ba ɗaya bane. Shigowarsa ne ya katse mata tunanin da ta faɗa. "Lale marhaban da mutanen birni. Usaina ce nake gani ba a mafarki ba?" Umman Sa'ida ta juyo tare da risanawa gurin gaishe shi da cewa, "Baba, mun same ku lafiya?" Cike da murna baba ya amsa da, "Lafiya lau Usaina, ya kuke, ya bayan rabuwa?" Umman Sa'ida ta ce, "Alhamdulillahi baba, duk sun ce a gaishe ku." Suna cikin gaisawa wannan tsohuwar ta katse musu hirar da faɗin, "Tsintacciyar mage ba ta taɓa zamowa mage." Daka mata tsawa tsohon nan yayi tare da cewa, "Ladi, ya ishe ki haka, wannan gidana ne kuma ni nake da iko a kansa ba ke ba. Kar na sake jin maganar ki a nan ko kuma ranki idan yayi dubu wallahi sai ya ɓaci." Shiru kuwa wacce aka kira da Ladin ta yi, can kuma ta wuce ɗaki. Jiyowa yayi gun Umman Sa'ida tare da cewa, "Ki yi haƙuri, na san ki da haƙuri kamar mahaifiyarki. Ga ɗaki can ku kai kayan ku ciki. Zan sa mai rata girko muku abinci yanzu." Da ta Umman Sa'ida ta bi shi da shi. Sa'ida kuwa mutuwar tsaye ta yi tunda suka shigo gidan ta fara jin masifar Ladi. Ta tafi nisan zango a ranta tana cewa, "Wai yaushe za mu yi masoya a duniya ne? Kowa baya son mu. To me yasa ta ce wa umma na bata da asali? Daman ba ita bace kakata? To wace ce kakar tawa? Kenan Gwaggo Ladi ba ita ce ta haifi ummi na ba?" Haka ta yi ta karatun zuci. Daga ƙarshe ta ɗauki kayan su zuwa inda baba ya umarce su. Ɗaki ne ɗan ƙarami da ‘yar katifa, ita ma ƙarama ce wacce ba ta fi kwanciyar mutum biyu ba, sai labulen ƙofa da na windo. Ɗakin babu laifi a gyare yake kamar an san da zuwan su. Ciki ta iske ummanta a zaune akan katifar ta yi tagumi. Da sauri Sa'ida ta ajiye kayan hannunta ta nufi gurin umman nata, don a rayuwarta ba ta ƙaunar ganin damuwa a fuskarta. Haka da sassarfa ta isa gunta tare da cewa, "Ummina, don Allah ki daina tagumi, bana so." Sai kuma ta fashe da kuka har da shishsheka, don ita ta rasa wannan baƙin jinin da suke da shi. Kowa baya son su. A makaranta haka take ta fuskantar tsana da tsangwama daga 'yan ajin su. Wurin Maryam kaɗai ne take samun sassauci. Ummanta ne ta riko haɓarta tare da girgiza mata kai alamun ta yi shiru, duk da ita ma kanta hawayen ne suke kwaranya a bisa kuncinta da cewa duk wani kunci da tsanani maganinsa yana ga Ubangiji ne. Haƙuri da juriya suna kai mutum mataki babba a rayuwa. Kasancewar mu a wannan yanayi ba yana nuni akan dawwamar mu cikinsa ba, don haka mu ci gaba da haƙuri tare da juriya. Wata rana sai labari, kin ji sanyin idanuwa na? Sa'ida da tunda ummanta ta fara magana take shashshekar kuka, dan ɗaga mata kai ta yi tare da tambayar ta a lokaci guda, "Ummina, me yasa Gwaggo Ladi ta kira ki da mara asali?" Turƙa shi. Lokaci guda yanayin umman Sa'ida ya sauya. Ita a tunaninta Sa'ida bata ji surutun Gwaggo Ladi ba. Sai da ta ɗan sauke nan nauyar ajiyar zuciya kafin ta fara magana da cewa, "Ban so kika ji zantukan Gwaggo Ladi ba. Hasali ma shi yasa tun kina karama a rabona da zuwa garin nan, saboda bana son hankalinki ya tashi. Na bar hakan ya zamo sirri a gare ni ba tare na sanar miki ba. Amma tunda allura ta tono garma, ki bari an jima da daddare bayan mun yi sallar isha'i sai na baki tarihi na kamar yadda ni ma mamata ta sanar min, kin ji?" Sa'ida da ke kallon ummanta ta amsa da to, "Ashe ni ma ina da kaka?" Murmushi umman Sa'ida ta yi ganin wauta da shirme irin na Sa'ida tare da cewa, "Dama an ce miki babu wanda bai da kaka ne, ke ma taki Allah ya yi mata rasuwa ne." Dan limshe idanuwanta ta yi sannan ta ce, "Allah ya kai haske kabarinki kakata da na al'ummar musulmi baki ɗaya." Da amin umman Sa'ida ta bi ta da shi, kana suka ci gaba da hirarsu. Kamar yadda baba ya faɗa za a girko musu abinci, hakan je ta kasance. Dan ɗan saƙon da aka aika gidan Mairo yana sanar mata ta fara murna. Duk a cikin 'ya'yan Gwaggo Ladi ta fi kowa santa tare da mahaifiyarta kafin ta rasu. Habawa, ai ɗan aiken yana sanar mata dama tana kiwon zabbi, kaji da awakai, ta sa aka yanka mata zabbi guda biyu. Bayan an yanka mata su, ta yi zaman gyaran su ita da 'yarta mai kimanin shekaru 14 da yake bata haihu da wuri ba. Sannan ta ɗora sanwa girki, ta yi musu tuwon dawa miyar kuka wacce ta sha man shanu haɗe da naman zabbi, duk da ba duka ta yi miyar da su ba. Ta soya sauran ta sa a langa haɗe da na tuwo da na miyar, nan fa ta aika 'yarta da shi a babban kwando. Da sallama diyar Mairo ta shiga gidan, sai ta yi sa'a Gwaggo Ladi na ɗaki, kasancewar lokacin azahar ne, sai kawai ta wuce ɗakin baƙi da yake mamanta ta faɗa mata inda baƙin suke. Sallama ta yi a lokacin Sa'ida ta zagaya ban ɗaki, ita kuma umman Sa'ida ta kammala sallah tana zaune. Jin an yi sallama ya sa ta amsawa da cewa a shigo. Yarinyar ce ta shigo tare da risinawa ta gaishe ta. Umman Sa'ida cike da fara'a ta amsa mata ganin kamannin yar uwar tata kuma masoyiyarta wacce ba ta da kamarta. Cike da ladabi yarinyar ta ce.
Ce, "Mamata ta ce gashi in kawo muku, kuma tana muku sannu da zuwa. Gobe bayan sallar Idi tana nan zuwa." Faɗaɗa murmushinta ta yi da faɗin, "Allah ya kai mu, ki ce mata ina godiya sosai, sannan tsarabar tana nan sai ta zo." Yarinyar ta amsa da to. Yarinya na tafiya Sa'ida ta shigo ɗakin tare da zama suka fara cin abinci. Duk da yau ake hawan Arfa, Sa'ida dai ba ta da tsarki, ita kuma umman Sa'ida tana fama da chronic ulcer, kuma yanzu an ɗora ta akan magani, shine ya hana ta ɗaukar azumin Arfa. Haka suka kammala cin abincinsu tare da hamdala, sannan kowa ya samu wuri don warware gajiyar tafiya. Baba dai har lokacin bai dawo ba, da yake umman Sa'ida ta san ɗabi'arsa ne sai bayan isha yake dawowa. Yau ma sa'a ta yi ganin sa a gida. Bayan sallar isha'i ya dawo gida, ita dai Gwaggwaladi alwala ce ke fitowa da ita, sai kuma girkin abin shan ruwa da ta yi. Su kaɗai ne ya saka ta fitowa don ita ta tsani umman Sa'ida matuƙa ainin. Gashi tana aure a birni, ita kuma yaranta a ƙauye dukkaninsu suke aure. A duk sanda ta tuna sai ranta ya ɓaci. Gwaggwaladi ce ta fito da tabarma don shimfiɗawa baba, kasancewar ya fi son cin abinci a waje. Bayan ta shimfiɗa tabarma sai ta kawo masa abincin, sannan ta wuce ɗaki don ba ta son haɗuwa da umman Sa'ida. Kuma ta san yana gama cin abincin zai kira ta. Kamar ta sani, bayan ya kammala cin abincin kuwa ya kira umman Sa'ida, ta kuwa fito ta samu wuri gefen tabarmar ta zauna. Ƙara gaisawa suka yi sannan suka fara hirar yaushe gamo. Tun tana ƙarama ta saba da baba saboda yana jawo ta a jiki sosai kamar 'ya'yansa. Sun shaƙu da juna sosai. Sun daɗe suna hira abunsu kusan awa ɗaya sannan suka yi sai da safe. Shi ya wuce ɗakin Gwaggwaladi, ita kuma ta wuce masaukinsu. Shigarsa ɗaki ya samu wuri ya zauna kusa da Gwaggwaladi don yana da buƙatar magana da ita saboda ya gaji da wannan ƙiyayya da take nuna wa marainiyar Allah. Ya ishe shi haka. Tun tana yarinya take fuskantar ƙalubale, gashi har girmanta. Gwaggwaladi dai tun shigowarsa ɗakin tana kwance tana jin sa, amma ta yi baris da shi, sai ta yi kamar ta yi bacci don yau ya bata haushi sosai akan mara asali yake daka mata tsawa, wanda rabon da su yi hayaniya ko faɗa har ta manta. Zama ya yi tare da cewa, "Ladi, ina son magana da ke yanzu." Tana jin sa amma ta ki amsawa, sai da ya sake magana kana ta tashi daga kwancen ta zauna. Shiru ɗakin yayi, sai can baba ya katse shirin da faɗin, "Yanzu Ladi, abin da kika yi ya dace kenan? Yarinya ta zo ko zama bata yi ba kike mata masifa tare da faɗa mata wai marar asali. Wai shin kina da hankali kuwa? Kina da tabbacin mara asalin ce da kike kiranta da shi tun kafin ta san hankalinta har girmanta? Wace hujja kike da shi, Ladi?" Goggo Ladi dai ko in bata ce ba tana zaune, sai da ya ɗan lumfasa sannan ya ɗora da faɗin, "Dan Allah ki canja halinki. Tsufa kike ƙara yi amma kullum kina abu kamar wata yarinya. A kullum ina ji a jikina Usaina tana da asali, sai dai ƙaddarar da ta afkawa mamanta na ciwo." Yanzu ne Ladi ta buɗe baki ta ce, "Ni tun da ka kawo su gidan nan na tsane su, bari ka ji har na koma wa mahaliccina da tsanar su zan koma, musamman Usaina, don haka babu ruwana da harkarta. Tun da gidanka ne ta shekara a ciki ma wannan kai ta shafa ba ni ba. Sannan idan wa'azin kake so ka yi, ka je masallaci ka yi kawai, ba za ka zo kana min wata nasiha ba a nan ehe." Haka baba ya ƙyale ta ya kwanta tare da roƙa mata shiriya dan da alama ta yi nisa. A ɓangaren su umman Sa'ida kuwa, bayan ta shiga ɗaki ita duka tunaninta Sa'ida ta yi bacci, ashe tana nan tana karatu. Shiga ɗakin ta yi tare da cewa, "Ashe baki yi bacci ba? Duka zato na zan zo na samu kin yi bacci fa." Murmushi Sa'ida ta yi ta ce, "Ummi na, ina zan yi bacci ban ji tarihin kakata ba, ai bacci bai ganni ba." Dariya umman Sa'ida ta yi sannan ta ce, "To karkaɗa kunnuwanki yanzun nan ko zaki ji tarihin kakarki." Gyara zama Sa'ida ta yi tana fuskantar ummanta, sannan umman nata ta fara bata tarihin kakar tata. "Na taso a gidan nan tare da mahaifiyata cikin kaskanci. A lokacin mamata tana da tsohon ciki, ni kuma ban wuce shekaru 6 ba. Baba na kula da mamata tare da ni sosai, kasancewar cikinta na a watan haihuwa. A lokacin mahaifiyar baba na a raye. Duk sanda Gwaggwala da ke wa mamata masifa, mahaifiyar baba wacce muke kira da ta sallace take shigar wa mamata ta yi wa Gwaggwala da ta tas dan ta salla na son mu kamar yadda baba yake son mu. Sanda mamata za ta haihu a lokacin babu asibiti, ta sallace ta amshi haihuwar. Mamata ta haifo 'yan biyu duka maza kyawawa, amma ɗaya ya zo babu rai, sai kuma ɗan uwansa ya bi bayansa. Bayan haihuwar da kwana 4, tun sanda mamata ta haihu ta kamu da ciwo, an kasa gane kan ciwon, wanda ko fita da ƙyar take yi. Kuma duk sanda aka tambaye ta ina ne ahalinta suke, to ranar babu wanda zai rintsa. Ta dinga firgita kenan tare da iface-iface a gidan. Dalilin haka yasa tun da su baba suka tambaye ta sau biyu hakan ta faru, ba su ƙara tambayar ta batun ina ne ahalinta suke ba. A duk sanda Gwaggwaladi ta yi min gori ko ta kira ni da marar asali, sai mamata ta ce min, "Usaina, ke yar gata ce kuma kina da asali, kin fito daga tsatso mai kyau kuma yar dangi ce. Bacin kaddara da ta afka mana tare da batan dan uwanki Hassan, wanda kullum zuciyata da shi take kwana kuma da shi take tashi. Ina ji a jikina yana a raye bai mutu ba. Na san ko ba daɗe ko ba jima zaki sadu da Halinki. Ina so ki kasance mai haƙuri da juriya a duk inda kika tsinci kanki. Ki kasance mai ibada a koda yaushe, dan ina jin lokacin ya kusa Usaina. Haka mamata ke faɗa min a duk lokacin da Gwaggwaladi ko 'ya'yanta suka kiran da marar asali. Na ɗauki nasihar mamata na adana a cikin ƙwaƙwalwata, duk da a lokacin ban fi shekara 12 a duniya ba. Mahaifiyar babata ta rasu, ina gab da shiga shekara 13 mamata ta bar duniya. Na yi kuka iya kuka wanda babu mai lallashi na daga baba sai Mairo, wacce ɗiyarta ta kawo mana abinci ɗazu. Duk da sa'a ta ce amma tana da hankali sosai. A wurin ta kaɗai da baba nake samun nutsuwa sosai. Bayan rasuwar mamata rayuwa ta ƙara yi min zafi. Dan lokacin ne na fara fuskantar asalin gallazawa a wurin Gwaggwaladi. Ga aikin gida duk da ƙarancin shekaruna haka nake komai a gidan, sai dai a fakaice Mairo take taya ni aiki. Kasancewar baba ba zama yake a gida ba, shi yasa bai san me ke faruwa da ni ba. Sai dare yake dawowa. A daren ne nake samu in ci abinci sosai. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Ina a wannan yanayin har na zama budurwa kyakkyawa da ni. Dan samarin garin sun yi hasashen babu wacce ta kai ni kyau. Hakan ba ƙaramin ɓata a Gwaggwala da rai yake yi ba, saboda lokacin ita ma 'yan matanta sun girma. Dan akwai mata guda biyu waɗanda suka girme ni, sannan Mairo wacce muke sa'a da juna. Haka samari suka yi ta zuwa wurin baba neman aure na. A lokacin ina da shekaru 16, ga su masu kuɗi har da yaron mai gari. Saboda wannan farin jinin da Allah ya bani na ƙara samun kwantata a gurin Gwaggwaladi. A lokaci guda aka saka mana rana da sauran 'yan matan Gwaggwaladi har da Mairo. Duk samarinsa a ƙauye suke har da na Mairo. Ni kuma mahaifinki a lokacin babu laifi yana da kuɗi kuma a birni yake da gida. Haka aka ɗaura mana aure wanda ko tsinke ban samu daga Gwaggwaladi ba, sai dai baba shine yayi ruwa yayi tsaki. Bayan ɗaurin aure aka wuce da ni birni gidan mahaifinki. Duk da ba mu samu tarbar arziki wurin Umma Kande ba, haka suka tafi suka bar ni ina ta kukan rabuwa da su. A da mahaifinki na matuƙar sona wanda baya iya ɓoyewa a gurin kowa. Sai daga baya lokacin na haife ki kin yi wayo na fara ganin sauyi a wurinsa, har ya kai ya fara nuna min kyara da tsangwama wanda ni kuma na rasa abin da na yi masa. A haka dai har aka kawo yanzu wanda a kullum nake addu'ar Allah ya karkato da hankalinsa gona da ke. To kin ji tarihin kakarki mai suna Maimuna. Kuma har yanzu ban cire rai da saduwa da ahalina ba kamar yadda mamata take faɗa min duk lokacin da aka yi min gorin marar asali. Sa'ida dai tun sanda ummanta ta fara bata labari ta nutsu har zuwa ƙarshe, sanin ta saki nan nauyar ajiyar zuciya har sai da umman nata ta ji kana ta fara cewa, "Ummina, yanzu baki san asalinki ba kenan ko da gari ne?" Umman Sa'ida murmushi ta yi sanin ta ce, "Tabbas ban san asalina ba, kuma mamana bai taɓa sanar min daga wani gari muke ba, sai dai a kullum tana maimaita ina da asali, ni yar gata ce kuma yar dangi ce, haka take faɗa min a kullum, kuma ina ji a jikina zan sadu da asalina." Sa'ida ta ce, "Ummina, shi Uncle Hassan ɗin yanzu baki san inda yake ba?" Dariya umman Sa'ida ta yi ta ce, "Ni ko ina zan san shi tunda tun muna yara ya ɓata, kin ga ai ba zan san shi ba, sai dai mama ta na yawan ce min muna kama da shi sosai, sai dai na fi shi hasken fata." Shiru ɗakin yayi, kowa na nasa tunanin. Umman Sa'ida ce ta katse shirin da cewa, "Dare yayi, zo ki kwanta, yanzu dai sai a sakar min mara na huta tunda kin ji tarihin kakarki ko?" Dariya Sa'ida ta yi tare da cewa, "Eh ummina, yanzu na gamsu sosai da bayaninki, kuma zan ci gaba da yi mana addu'ar Allah ya sada mu da ahalinmu." Murmushi umman Sa'ida ta yi sanin ta ce, "Yau sanyin idaniya, Allah ya amsa mana. Allahumma amin." Sa'ida ta ce, kana kowa ya kwanta. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan